Dukkanin ɗan adam gaba ɗaya. Shi yasa Fakhruddin Razi, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa a cikin tafsirinsa: aqsama Allahu ta'ala bil asri alladhi huwa zaman. Allah ya yi rantsuwa da al'asru wanda shine zamani. Yace me yasa Allah ya rantsuwa da shi? Lima fihi min al'ajib, saboda abubuwan da lokaci ya ƙunsa na ban mamaki, na ban al'ajabi. Fakhruddin Razi ya ce domin wato wali'annahu yahsulu fihi sarra'u wad-darra. Yace ai farin ciki da baƙin ciki duka suna afkuwa ne a cikin lokaci. Ta iya yiwa jiya mutum yana cikin farin ciki, yau yana cikin mai baƙin ciki. Yace wasihhatu was-saqam, da lafiya da rashin lafiya duka ana samun su ne a cikin lokaci. Satin da ya wuce ka yi fama da zazzaɓi, a yau da muke magana cikin taimakon Allah ka warware, ka zama iri, ka take. Ya ce walfaƙar walgina, da wadata da talauci suna da alaƙa da lokaci. Shekarar da ta wuce kana cikin yalwa haje-haje, wannan shekarar kuma kana karɓar saƙo direct, kana ji a jikinka. Yana da alaƙa da me? Da lokaci. Fakhruddin Razi ya ce kai li an wali annal umra la yaqumu bi shay'in nafasatan wa ghala'an minhu. Yace ai rayuwa in general ma bata taɓa tsayuwa ba akan wani abu da ya fi kima da muhimmanci sama da lokaci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da lokaci. Al'imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i yana cewa lauma ko lau tadabbarun nasa hadhihi sura lawasi'athum, da a ce mutanen duniya za su tsaya su kalli wannan sura ta wal asri, su fahimci saƙon da Ubangiji ta'ala ya isar musu, ya ce to ko da a ce ita kaɗai ce ta wadace su rayuwa gaba ɗaya har su zo duniya su tafi. Domin Ubangiji ta'ala da ya rantsuwa da lokaci sai ya ce innal insana lafi khusrin, ɗan adam gaba ɗaya yana cikin hasara. Kenan da ni da kai da ita da shi da su da kowa da kowa. Sai Allah ta'ala ya ba da togaciya, istithna'i, exception, ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amma banda wa'inda suka yi imani, suka aikata ayyuka kyawawa, suka yi wa juna wasiya da haƙuri ko da gaskiya, sannan suka yi ma juna wasiya da haƙuri. Ashek Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di a cikin tafsirinsa Tafsirul Karimin Rahman fi tafsiri kalamil Taysirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan yace wa'innan abubuwa guda huɗu da Allah ya ambata a matsayin togaciya ko exception, guda biyu suna da alaƙa da maslahar bawa tsakaninsa da Ubangijinsa: imani da aiki mai kyau. Imani, sallah, azumi, zakka, karatun Alkur'ani da sauransu. Wannan yana da alaƙa tsakanin bawa da me? Da Ubangijinsa. Don haka in ka yi alkhairin yana komawa zuwa gare ka. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. An gane? Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Amma abubuwa biyu na ƙarshe kuma suna da alaƙa da tsakanin bayi da bayin Allah, shine at-tawasi bil haqq wat tawasi bis sabr, yi wa juna wasiya da ayi gaskiya, ayi ƙoƙarin kamanta gaskiya, kuma ayi haƙuri. Ya ku al'ummar musulmi, lokaci ƙimarsa, muhimmancinsa ya wuce duk abin da ɗan adam yake tunani. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa a hadithi yace, wato ku ribaci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su riske su.
Daga cikin wa'innan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata, sai ya ce ka ribanci lafiyar ka kafin rashin lafiya, ka ribanci arziki kafin.